Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A jama'a, sunana kamar yadda kuka sani Abdulrahman Mustapha, wanda aka fi sani da Opera. Zan ɗan yi ɗan ƙaramin bayani ne akan wannan squad namu, wato Africa Crypto Squad. Kamar yadda mutane dai suka sani, mutane da dama muna ta ganin saƙonninsu akan cewa an buɗe group, ba a fara abubuwa ba, ba a yin komai, and then kuma muna kulle group ɗin. So shi nake so na ɗan yi wani bayani a kai, akan mutane su fahimta akan shirye-shiryen da muke yi. Zama ba ma yi sosai fa, sabili da mai duk mu san yadda za a yi mu dinga kawo abu sabo kowane lokaci, kuma a ce mutane, jama'a da dama sun amfana. Wannan mu muka saka kanmu akan mu jawo mutane mu, 'yan uwanmu, su shiga wannan harka sosai da sosai. Amma mutane muna ganin saƙonninsu cewa mun rufe group. To akan mu buɗe group, mutane su dinga turo wasu link da bai kamata ba. Wani kawai an gaya masa magana ne kawai akan link, sai ya je ya ɗauko link daga wani waje, ya je kawai ya zo ya saka mana a group. Shi yasa muke tsara dokoki. And then muna da ma'aikata yanzu haka a ƙasa wadda insha Allahu muke so a cikin watan da za mu shiga nan, insha Allahu duk wanda yake cikin group ɗin nan zai ga canji insha Allahu. And then muna so mu yi reaching wasu mutane ne, wasu adadi wadda ya zamana mun yi cewa mun yi ƙarfi a cikin wannan lamari. And kuma abun da zan ƙara magana a kai shine, mutane da dama na ga saƙonninsu akan cewa lalle wasu kan ma kawai suna jin harkan crypto ne. Kamar wadda wani ya taɓa kira na wai yaushe za a fara currency crypto. So gaskiya akwai mutane da dama wadda dole dole za mu yi guiding nasu so that su fara daga farko. Hakan kuma muke ta ƙoƙari ba dare ba rana insha Allahu. So hakan dama nake so na yi amfani da wannan dama na ƙara ba mutane haƙuri akan cewa insha Allahu, insha Allahu za mu soma program namu insha Allahu nan kusa, nan kusa, kwanan nan insha Allahu. Yanzu dai akan tsare-tsaren da muke da muna kan tsare-tsare namu ne insha Allahu. Shine nake ba wa mutane haƙuri da su yi haƙuri insha Allahu nan kusa. Da kuma na ga wani su ma suna cewa ɗan abubuwan da ake turowa group ɗin ma kwana biyu. Duk da haka muna sane, amma muna so mu kawo tsare-tsare ne yanzu haka insha Allahu. Muna so mu kawo tsare-tsare ne wadda insha Allahu kowa zai ji daɗin amfani da wannan tsare-tsaren. And then kuma ya zama kuma insha Allahu nan gaba kaɗan insha Allahu, da yardan Allah, mutum sai ya yi alfahari da wannan group insha Allahu, sabili da insha Allahu abubuwan da muke, in Allah ya taimake mu a kai, mutum zai gane cewa wannan group ɗin insha Allahu alkhairi ne, da kuma yadda muke mata tsare-tsare in Allah ya yarda. Ina gaishe ku, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Insha Allahu nan da ɗan kwana 1 zuwa 2 insha Allahu za mu sake wani abu, sabida ba zai yiwu mu sake wani abu ba lalle sai mun yi bincike a kai. Lalle sai mun yi bincike akan abu kamin mu sake insha Allahu. So ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon gaisuwa na daga dukanku. And then kuma mutum zai iya kira a waya ko tambaya ko wani abu insha Allahu a wannan layin WhatsApp ko kira kai tsaye insha Allahu 08137947595.